Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk ɗan takarar da ya zo a zauna a yi masa duk tambayoyin abubuwan da ake ji game da shi ko abin da ake jin tsoro.
Duk wani wanda yake cikin majalisa, wannan gazawa ne a wajensa.
A zo a ɗinke jam'iyya, a yi haƙuri, a zaɓi jam'iyyar APC, uwa ɗaya uba ɗaya.
Kowace kasuwa da shirya, ku faɗi matsalolinku ku tanada, zai zo i tambihi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Ga dukkanin 'yan Najeriya dai sun kwana da sanin cewa gwamnatin jam'iyyar APC babban manufarta shine fatattakar rashawa ta kowace fuska. Tun lokacin yaƙin neman zaɓen APC da a shekara ta 2015 an gano yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rinka sauya fasali a wasu daga cikin hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, duka dai domin bayar da cikakkiyar dama wajen fatattakar rashawar ta kowace fuska. Irin wannan dai ta bayi hatta a batun majalisar dokoki, ko da dai nan gaba kaɗan za mu ji iyakar majalisar wajen yaƙi da cin hanci da rashawar. Amma dai kalaman shugaba Buhari na cewa idan ba mu tashi a tsaye mun yaƙi rashawa ba, to babu shakka rashawar ka iya hallaka Najeriya, wanda waɗannan kalamai na zama wani jigo da ke nuni ƙarara gwamnatin APC ta shirya tsaf domin dai ganin ƙasar ta ɗau saiti a batun yaƙar cin hanci da rashawar. Sai dai kuma wani babban batu da ake kallon ka iya ɗaukar hankalin 'yan Najeriya shine kalaman shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan na cewa majalisar dokoki ba ta da cikakkiyar dama wajen yaƙar cin hanci da rashawar idan aka yi la'akari da sashi na 88 na kundin mulkin Najeriya. Yayin gabatar da wata makala, shugaban majalisar dattawan ya ce wancan sashi kadai ya tanadar wa majalisar dokoki fallasa cin hanci ko kuma almubazzaranci da dukiyar ƙasa ba tare da baiwa majalisar damar saka takunkumi a wancan ɓangare ba. A don haka, a cewar Ahmad Lawan, a daina kallon majalisar dokokin ƙasa a matsayin waɗanda suka gaza a batun yaƙar cin hanci da rashawa. Sai dai kuma waɗannan kalamai za a iya cewa yanzu haka sun ɗauki hankali, musamman da wasu ke kallon wannan majalisa ita ce mafi girma wadda ake ganin akwai cikakkiyar jituwa tsakanin ɓangaren majalisar da kuma ɓangaren zartarwa ta ƙasa, wato dai kowane ɓangare ya aminta da kowanne ta fuskar ayyuka da kuma aiwatar da doka. Shin ko me masana shari'a ke cewa game da waɗannan kalamai? Ga barista Umar Usman Ɗanbaito.
Idan muka kalli sashi na 88 na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi wa gyaran fuska, za mu ga cewa wannan sashi yana da headline da yake da suna "Power to Conduct Investigations", ma'ana hurumi da tasiri da ƙarfi da majalisa take da shi na ta gabatar da bincike. To nan sashin za mu ga ya ba majalisa ne dama ta gudanar da bincike a abubuwan da shi constitution din ya ba ta hurumi za ta iya yi doka a kai. Kuma binciken zai kasance ne ta gano yaya aiki ko kuma ɗabi'a ta wani mutum ko wata ma'aikata ko wata hukuma ko wani department na gwamnati da aka ɗora masa nauyi na gudanar da wasu abubuwa, ko kuma na yadda aka tafi da wasu kuɗaɗe na gwamnati da makamancin haka. Sannan ita power ɗin da aka bawa shi majalisa ta yi bincike, to section 88 ɗin nan, ƙaramin sashi na biyu, sai ike cewa wannan power da aka bata kawai majalisa za ta iya yi amfani da shi ne dangane da wani abu da take son ta yi doka a kai. To saboda haka kuru-kuru za mu ga cewa shi section 88 na 1999 constitution bai ba wa majalisa dama ta yi bincike akan cewa wane ya yi laifi, wane bai laifi ba. Wannan baya daga cikin aikin majalisa, wannan aiki ne na hukumomi da doka Ta kafa, kamar hukumar EFCC, hukumar ICPC, hukumar 'yan sanda, DSS da raguwar hukumomi na gwamnati da aka ba wa damar bincike. Saboda haka hurumin a yi binciken waye ya yi cin hanci da rashawa, sannan a tara bayanin binciken a miƙa shi direct zuwa kotu, majalisa ba ta da wannan hurumi, kamar inda section 88 din subsection 2 paragraph A and B ya faɗa. Saboda haka a duk sa'ilin da aka zargi wani ya ci hanci ko yi handuma da babakere, to aiki ne irin na su EFCC da ICPC ko 'yan sanda kama wanda ake zargi da wannan laifin domin gurfanar da shi a gaban kotu.
Barista Umar Usman ɗan Baito kenan, masanin doka a tsarin kundin mulkin ƙasa, wanda ba wai ga su kaɗai ba, hatta masu koke da muryar talaka na cewa akwai gazawa ƙarara wajen fitar da waɗancan kalamai, kamar yadda Comrade Ishaq Gandun Albasa ke cewa.
Duk wani wanda yake cikin majalisa, wannan gazawa ne a wajensa, kuma gazawa ne a idanun duniya ga 'yan Najeriya. Yau a ce shugaban majalisa shi zai fito ya faɗi wannan magana. Kada ka manta, duk wani wanda yake cikin majalisa ko yake riƙe da madafun iko na talakawan Najeriya sai da ya rantse da kundin tsarin mulkin cewa zai kare dukiya da rayukan al'umma. Yau ka ce ba za ka iya kare corruption ba, ko kuma a'a ba ka da ƙarfin ikon da za ka kare cin hanci da rashawa, amma kana da ƙarfin iko na ka hukunta duk wanda ba zai kare cin hanci da rashawa ba, ko kuma ba zai iya aiwatar da abin da ya kamata ya aiwatar ba. Abin da nake nufi, kana da iko, constitution ya baka dama, ita majalisa tana da ƙarfin da za ta hukunta ko ta canza shugaban ƙasa ma gabaki ɗaya ta sauke shi. Tana da ƙarfin ikon da za ta hukunta ko ta sauke duk wani wanda yake da riƙe da madafu na talakawan Najeriya kuma ba zai iya aikinsa yadda ya kamata ba. Tana da iko ta canza shi, domin ita ce take tabbatar da duk wani mai riƙe da wani mukami na appointment. Tana da ƙarfin ikon da za ta ɗora ko kuma ta sauke. Da haka da fito ta ce ba za ta iya ba, wannan ta nuna idan duniya cewa wannan abin da ta faɗa gazawa ne ga gwamnatin APC gabaki ɗaya, domin ita kanta gwamnatin APC ta fito ne ta gaya wa talakawa ko ta yi kamfen da cewa za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa, za ta samar da harkar tsaro, za ta farfado da tattalin arzikin ƙasa. Ka gaya min, a cikin waɗannan guda ukun da ta fito take kamfen da su, wanne ne ta cimma a shekaru 7 da ta yi, ko kuma ka ce shekaru 7 da wasu 'yan watanni? Babu ko guda ɗaya. Kaga kenan a nan abin da yake nuna wa gazawar gwamnati ƙarara. Wannan shine abin da shi shugaban majalisa yake tabbatarwa da idanun duniya kuma yake tabbatarwa da 'yan Najeriya. Illa shawarar da za a bashi, idan sun ga ba za su iya ba, 'yan Najeriya ga 'yan manuniya ta fito, su yi ƙoƙari su samu waɗanda suka tabbatar da cewa za su kula musu da dukiya da rayukansu.
Comrade Ishaq Gandun Albasa kenan, guda cikin masu koke da muryar talaka a cikin al'amuran ƙasa. Hakan kuma na zuwa ne a gabar da yankin kabilar Yarabawa suka rubuta wata wasiƙa tare da gabatar da ita ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, wato Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda a cikinta suka gabatar da wasu buƙatu 11, wanda suka ce matuƙar jam'iyyar ta APC na buƙatar su mara mata baya, to wajibi ne sai an yi musu alƙawarin cikawa. Cikin waɗancan buƙatu dai akwai batun samar musu da tsaro da kuma kawo musu ci gaba ta kowace fuska, tare da samarwa da yankin na Yarbawa wutar lantarki ta dindindin da ma dai sauran wasu bukatu. Shin ko ina makomar yankin Arewa game da wancan bukatu? Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa ya amsa mana wannan tambaya.
Kuma wannan yana nuni da cewar wato lokacin a tura mutum kawai a matsayinsa na ɗan siyasa ba tare da sharaɗi ba, kamar inda aka riƙa yi a baya, ya wuce. Daga yanzu al'ummu daban-daban za su riƙa gabatar da buƙatunsu, kuma buƙatun nan ba wanda yake da ikon ya ce daidai ne ko ba daidai ba ne, mutum shi ya san abin da yake damunsa. Saboda haka abin da gabatar ita ce buƙatarsa, ya danganta kuma idan ɗan takara ya san za ta yiwu ya amsa, to ana da haƙƙin a bi shi sau da ƙafa a ga ya cika. In ya san abin da ba zai yiwu ba ne, shi ne ya kamata yi bayani to ba zai karɓi wannan sharaɗin ba, Saboda dalili kaza da kaza, don haka ga iya abin da zai iya yi. To wannan zai tsaftace siyasar ƙwarai da gaske. Amma maganar makomar Arewa, ai ba ma Arewa ba, kowa makomarsa tana hannunsa yanzu, abin da abin ya nuna kenan. Kuma duk da ana yi san a ce kullum an bar Arewa a baya, a wannan karan dai Arewa ce a gaba. Kafin Yarbawa su fitar da wannan abin, sai da aka yi taron Kaduna wanda aka buƙaci 'yan takarkaru su zo su gaya mana ko sun san buƙatun Arewa, in ba su sani ba a gaya musu, su gaya mana a shirye suke da za su iya warware mana buƙatunmu, su biya mana buƙatunmu na Arewa. Idan ba su da shiri a ba su, alabashi a sake bibiyar su, sun karanta za su iya, sannan a san wa za a yi wa kamfen a ce ana goyon bayansa. Saboda haka an fitar da wannan tsarin, kuma waɗanda suke ganin sun gamsu da tsarin sun je, wanda kuma yake ganin bai gamsu da tsarin ba bai je ba. Saboda haka wannan shine halin da ake ciki, kuma yana daga cikin matsalar mu a Arewa da kullum muke raina kanmu, kullum muke ganin ba mu iya ba, ko kuma muna jira sai wasu sun fara, in sun yi kuma mu zo mu sake wato sukan kanmu da kanmu cewa mun bari wasu sun riga mu, in kuma mun fara mu zo a ce ai ba a taɓa yin haka ba da, dan me za a yi yanzu?
Dakta Sa'idu Ahmad Dukawa kenan, manazarci kan al'amuran mulki a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Kuma hakan na faruwa kwanaki 122 gabanin fita rumfar zaɓe. Yanzu haka dai babu abin da ke cin kasuwa a tsakar gidan jam'iyyu face neman magoya baya, alabashi a cicciɓa domin dai kaiwa ga gaci a zaɓen 2023. Hakan dai ta bayi ga wasu 'yan siyasa irin su Dattijo Usman Muhammad Gama, wanda ke cewa akwai buƙatar zama na musamman ga dukkanin masu neman mulkin ƙasa, alabashi kowanne a cikinsu a san inda linzaminsa ya karkata.
To mu yi ƙoƙari da mu riƙe kambunmu na siyasa, wato na ƙwarewa wajen siyasa da kuma kasuwanci. Abin da ya faru a jihar Kaduna inda wani ɗan takarar shugaban ƙasa ya je aka samu hayaniya, to muna fata kada Allah ya kawo mana wannan abin jihar Kano. Amma maimakon haka kamata ya ce duk ɗan takarar da ya zo a zauna a yi masa duk tambayoyin abubuwan da ake ji game da shi, ko abin da ake jin tsoro, ko abin da ake nema a game da shi. Alal misali, tsohon gwamnan jihar Lagos da yake takarar shugaban ƙasa, wato lokacin da yake gwamna, yan OPC ƙarƙashin su Ganiya Adam sun yi sukuwar sallah akan mutanen Arewa. Allah kaɗai ya san ɗimbin asaratu da aka wannan. Sannan yanzu gashi a ƙarƙashin gwamnansa wanda yake kusan yana da matuƙar tasiri a kansa, kasu Alaba ɗin har yanzu wato ɗarɗar take a hannun mutanen mu. Sannan kuma ana gani a jaridu cewa bai yarda da ɗiyocin Najeriya ba, sannan kuma yanzu gashi yana so zai yi shugabanci na ainihin dunkulallen Najeriya. Sannan kuma ga zargin da ake cewa zai ɗauke ainihin headquarter daga Abuja ya maida ita Lagos. To abin da ya kamata a yi shine idan ya zo a zaunar da shi a yi keke da keke, menene gaskiyar lamari akan waɗannan zarge-zarge da kuma tsoro to da ake ji game da shi, sannan me jihar Kano za ta amfana da shi, me makomar mutanenmu, me Arewa za ta mora, sannan kuma generally me Najeriya to za ta mora.
Ba a ce kamar ku da kanku kuna haskawa 'yan jam'iyyar hamayya cewa ɗan takarar ku bai da nagarta da zai shugabancin Najeriya ba?
Mu ai abin da muke so, muna so ne wato a yi keke da keke, kada a rufe wa mutane kura da fatar akuya. Alal misali,
Kuna zargin a baya akwai wasu matsaloli ne da misali kuke zargin jam'iyyar taku ta APC ta dunkulo mutane wanda yake a dukunkuni?
Wato ko abin da muke nufi shine a nan jihar Kano ne fa aka kawo mana Obasanjo aka ce sunansa Obasirajo, aka kawo Mai Malafa aka ce sunansa Mai Nasara. Yanzu an tattago wani tsoho da kyar yake daga ba ga kafa, shi kuma an ce masa sunansa Bala Tanimu. To irin wannan ne ba masu.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan daga tsakar gidan jam'iyyar APC. Gabanin wancan lokaci dai an jiyo ƙungiyar nan ta Atiku Arewa Reporters na cewa tunda sun fahimci akwai lam'a a tsarin tafiyar da suke kai, ya zuwa yanzu sun sauya sheka tare da sauya wa tafiyar suna zuwa Tinubu Arewa Reporters, bayan da suka ce sun samu tarba ta musamman daga gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle, kamar yadda shugaban waccar ƙungiya Alhaji Abdullahi Abdulkarim Gama ke shaida wa duniya.
A yau ne na ainihin tabbatar da na koma cikin jam'iyya ta APC a ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Muradin, gwamnan Zamfara, kuma ya nuna min karamci wanda na je har hotel na ɗauko shi ya zo hannan don ya ga mutane na. An ce wai ni kaɗai na tafi da mutum huɗu, wai na mutum huɗu ne, wai na mutum huɗu ne. To alhamdulillah, ina wa Allah godiya, yawan mutane shine kasuwa, ba tarin rumfuna ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shugaban ƙungiyar Tinubu Arewa Reporters kenan Alhaji Abdullahi Abdulkarim Gama.
Irin wannan ce ta sanya muka jiyo Sadi Mamman Garin Babba daga yankin ƙaramar hukumar Garin Malam na cewa gudanar da APC daga sama har ƙasa shine mafita wajen ci gaban Najeriya.
Mai girma Alai Dan Sani ya da Kwari, jagoran gwagwarmaya, yana kira da dukkan wani ɗan jam'iyyar APC da ka sama haƙar, musamman na ƙaramar hukumar Garin Malam. Yana kira daga kan Ahmed Bola Tinubu, shugaban ƙasar goban Allah iya yadda, Nasiru Gawuna, gwamnan goban Allah iya yadda, da AA Zaura da izinin Allah, da Alhaji Musa Ilyasu Kwankwaso da izinin Allah, da jagora na Hayatu Musa Ɗoro Salau da izinin Allah, da dukkan sharin 'yan takarori na jihar Kano da ƙaramar hukumar Garin Malam. Alai Dan Sani ya aiko mu gaya mu yana a yi haƙuri a zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ya samu saƙonni na bambance-bambance wai za a yi wake da shinkafa. To Alai Dan Sani ina kira a ƙaramar hukumar Garin Malam, ina ba da haƙuri da a zo a ɗinke jam'iyya, a zo a yi haƙuri a zaɓi jam'iyyar APC uwa ɗaya uba ɗaya. Alai Sani Ɗanladi da Kwari ɗan kasuwa ne, masoyin ƙaramar hukumar Garin Malam ta ci gaba. Saboda haka ina kira da jagorori na ƙaramar hukumar Garin Malam su tausaya wa 'yan jam'iyya na ƙasa, domin 'yan jam'iyya na ƙasar ƙaramar hukumar Garin Malam ba wani wake da yankafa saka sasita. Wannan bambance bambance da ake nema a kawo wani wake da yankafa, duk wani halattaccen ɗan APC ya zama uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Sako in ji Alhaji Dan Saniya da Kwari, idan baka zama ba ko wancan bai zama ko ban zama ba, buƙatar mu ba za ta zo ta haifar mana ɗa mai ido ba. Alhaji Sani Dan Yar Kwari ya aiko ni ya ce dukkan wani ɗan dangwale ƙaramar hukumar Garin Malam ya yi haƙuri ya zaɓe ta, sakamako na alkhairi ina nan da izinin Allah, da izinin Allah. Wannan jam'iyya ya ce a gaya mana in Allah ya da idan Gawuna ya zama gwamnan Kano, duk wani bambance bambance da wani rayin wancan bai ba ne zai haɗe ƙaramar hukumar Garin Malam ya ɗaure mu gu ɗaya, a ɗauke mu jirgi ne ya fito na ɗaukar al'umma a kai su gaban Gawuna. Domin ni na gode Allah Dan Sani Dan Ladiya da Kuri, ina zaune wata rana ni ban taɓa ganin sa ba, amma irin batun alherurrukan da yake yi ba takara yake ba, ina taimakar jam'iyyar ne ta zama saboda ƙaramar hukumar Garin Malam da jihar Kano gaba ɗaya. Saboda ayyukan da imana kana zaune a gida zai yi maka aike, ina ce matsalar, a ce yamma, a ce gabar, a ce arewa, ko ina zuba, amma shi ba akan wata manufa yake ba, akan gyaran jam'iyyar APC ta zama uwar mu ɗaya uban mu ɗaya don mu samu nasara a jihar Kano da ƙasa gabaki ɗaya.
Honorable Sadi Mamman Garin Babba kenan daga APC ƙaramar hukumar Garin Malam. A ƙaramar hukumar Birni kuwa Munzali Dogo ya kasai ne ke ajiye ayar tambaya ga wasu daga cikin mabukata madafun ikon yankin.
Kifi na ganin ka mai jakoma ƙaramar hukumar Birni ka fito takara ta neman ɗan majalisa saboda abubuwan da kai wa mutane. Kifi na ganin ka mai jakoma a ƙaramar hukumar Birni da yanke-yanke da kai a gabana, tsohuwa mai daddawa da mai ƙuli-ƙuli suka yanke jiki. Sha'aban Sharaɗa Allah ya ɗaga shi ya yi nisa, Allah shi yake yin komai kuma Allah shi yake ba da nasara daga wanda ya so ya hana ga wanda ya so. Ba wanda ya isa ya ce dan wani ya fito ko wani ba zai kai ba. Sha'aban Sharaɗa in Allah ya yarda Allah shi yake mai da kowa ya kai shi matsayin da yake so. Allah kuma muna roƙonsa da ƙarfin ikon Allah Sha'aban Sharaɗa zai zama gwamna. Shi sa muke yaba wa Sha'aban Sharaɗa da abubuwan da ya yi a ƙaramar hukumar Birni da Kano gabaki ɗaya. Sha'aban Sharaɗa ya taimaka al'umma da dama kamar yadda Shamsu Suleiman Wali a ƙaramar hukumar Tarauni yake yi wa al'umma. A gabana ya raba mashina guda 100 duk wanda aka bawa in Allah ya yarda zai faɗa haka ne kuma zai ƙara yi wa Shamsu Suleiman Wali addu'a a ƙaramar hukumar Tarauni.
A baya kana maganar wanda ya fito takara ka ɗinka riga ba wuya, wani sai ce ina ka dosa kenan.
Sako ya je inda ake so ya je. Kifi na ganin ka mai jakoma ya san sako ya je. Duk abubuwan da zai fito a ƙaramar hukumar Birni ba zai kai wa'anda Sha'aban Sharaɗa ya fito da shi ba.
Amma batun abubuwan da kake cewa shi Sha'aban yayi, ana ganin daga yin su ba su ɗau wani tsawon lokaci ba amma sun samu matsala.
Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya gama abubuwa a Kano gabaki ɗaya ba municipal ba. Sha'aban Sharaɗa ya fi ƙarfin municipal gabaki ɗaya. Don farko da mun san haka ne da ba za mu zaɓi Sha'aban Sharaɗa a matsayin ɗan majalisa ba, dai mu zaɓe shi a matsayin gwamnan Kano tun farko, saboda abubuwan da yake yi ba a taɓa samun ɗan majalisa kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba da yi wannan ayyukan. Isa al'ummar Kano gabaki ɗaya suka ga ya cancanta dan ya fito takarar gwamna a Kano da ƙarfin ikon Allah, kuma shine gwamna. Isa Shamsu Suleiman Wali ɗan amana Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ne. Al'ummar Tarauni ga ɗan kunan ingantacce, ga ɗan kunan farar saƙa, ku zaɓe shi in Allah ya da za mu samu nasara kuma zai kyautata wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni insha Allah ta'ala.
Munzali Dogo ya kasai kenan daga jam'iyyar ADP mai littafi. A nan Kano dai an jiyo wasu mabiya jam'iyyar PDP na cewa ya zama tilas su gudanar da wake da shinkafa irin na siyasa A babban zaɓen da ke tafe, duba da rashin nagarta ko kuma ma dai rashin tartibin ɗan takara. Abubakar Abdullahi Kanabaro na daga cikin masu irin wannan ra'ayi, ko da dai ya fara ne da wani taron ƙara wa juna sani da aka gudanar a makon da ya gabata.
Kamar yadda aka kira mu masu mu'amala a rediyo aka yi samina, wato taro na ƙara wa juna sani. To ina kira ga waɗanda suka shirya wannan taro na ƙara wa juna sani, su shirya irin wannan taro ga jami'an tsaron da ake tura su su yi aiki a ɓangaren 'yan siyasa. Su jami'an tsaro ne, ba 'yan siyasa ba ne su. Su daina haɗa baki da 'yan siyasa da suke da ragamar gwamnati, suna zuwa suna firgita waɗanda ba sa goyon gwamnati, wato mu 'yan adawa kenan, musamman mu 'yan gidan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Ana mana barazana, ana yi mana abubuwan da ba mu da nutsuwa, ba mu da kwanciyar hankali. Mu masu bin doka da oda ne. Idan mun yi wani abu wanda ya saba wa tsari na doka da oda, daidai ne ya kasance an gayyace mu, wannan ba laifi ba ne, mu kuma muna da wakon mu kare kanmu. Amma a ce wasu jami'ai su rinka amfani da damar su dan an hada su da yin siyasa, mulkin nan ba zuwa ike ina dawowa, kuma mu ba za mu zuba ido ba a ci zalin mu ba, saboda in an ci zalin mu za mu yi petition. Wannan maganganu da muke yi, kundin tsarin mulkin Najeriya ne ya ba mu damar mu fito mu faɗa albarkacin bakin mu, muddin dai ba wata magana muka faɗa mummuna ba.
Suwa kuke zargi, Kana Baro?
A to ai yanzu an ga tafiyan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ta shiga lungu da saƙo a birnin Kano, musamman ga ɓangaren yan kasuwa. Ina so in tabbatar da yan kasuwa ku sani, Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wallahi ba zai haɗa baki da wasu jami'ai ko 'yan caji ambel ko kuma wasu mutane masu riga da stati a cutar da kasuwa da kasuwanci ba, musamman kasuwan nan mai albarka ta Sabon Gari.
Amma ina Ina kuka je wannan ibtila'i ya afka muku da ka
ita ce gaban kasuwanni. Kaga ni kai na nan victim ne, na ga maka nan hannuna sai na yi da gaske nake iya sosa bayana.
Gudu kai ko me?
Ajiye maganar, in lokacin faɗar ta yayi za a yi magana. Muke ta tallan Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa da kundin tsarin da shirya na taimakon kasuwa, kasuwa 60 da muke da ita a birnin Kano da kewaye. Ku faɗi matsalolinku ku tanada, zai zo i tambihi. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa wallahi ya shirya na ganin ya kuɓutar da kasuwa da kasuwanci daga hannun wannan mummunan tsari na tsintsiya.
Abubakar Abdullahi Kana Baro kenan, ɗan siyasa a jam'iyyar PDP. Daga jam'iyyar ADC kuwa, Alkasim Yahaya Unguwa Uku ne ya shigo da ya ba wa ƙungiyoyin da ke tallafar tafiyar Malam Ibrahim Khalil a batun takarar gwamnan Kano.
Waɗanda suka yarda Malam Ibrahim Khalil ya zama gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha.
Yadda kamar wacce?
Ganin yadda suke ta ƙoƙari suke shiga lungu da sako, suke wayar da kan mutane domin ganin an samu canji da shugabanci na gari irin wanda suke kyautata Malam Ibrahim Khalil zato a jihar Kano.
Gani ake har yanzu jam'iyyar bata fantsama amma sanya yanayin take ba.
A'a, ka bar magana fantsamar jam'iyya. A yau jam'iyyar ADC ai ba ka dai ce jam'iyya mai gwamnati da jam'iyya mai tamfatsa kuɗi. In kai wannan magana shikenan, amma maganar jam'iyya ai a jihar Kano akwai tarihi. A 1979 lokacin da Muhammad Abubakar Rimi ya zama gwamna, ai ba ƙarfin jam'iyya ba ne ko ƙarfin kuɗi.
Amma batu ga ake na wannan maimaicin tarihi a Kano dai bai zama lai maimaita ba. Ba ka ganin kamar kuɗin suna tasiri wajen ganin cewa an yi nasarar lashe zaɓe?
A'a, ai daga baya an yi na Kabiru Gaya a 1993, kuma ai kwana-kwana an yi na 2003. Kuɗi ne ya bashi gwamna ko kuma ya bashi gwamna? Ai al'umma in suna son canji, in gumu te gumu aka ga akwai wata guguwa ta taso, ballantana ma da Ibrahim Khalil ai bai jingina da kowa ba. Nagartarsa kadai da cancantarsa ita ta sa al'umma suka yi ta roƙonsa, kuma aka ga lokaci yayi da ya kamata ya tsaya a matsayin ɗan takara ɗaya tilo wanda ya sa jihar Kano a gaba ya fitar da ita daga halin da take ciki.
Amma al'ummar Kano ne suka ce ma suna buƙatar canji ko kuwa duba da ana ganin gwamnati ta yi musu aikace-aikace wanda ido zai gani hannu ya shafa da sauran abubuwan da ya kamata a ce gwamnati ta ci gaba da dora daga inda ta tsaya kamar da suke magana.
A to ta dora da me? Ai al'umma nan su za su yi ma alƙalancin. Ai mutanen da kake magana a dukkan jam'iyyan sun samu damammaki a baya, kuma yanzu suna riƙe da damammakin. To al'umma ai sun isa su yi alƙalanci su ga abin me suka yi, wace gudunmawa suka bayar.
Amma shi da bai gwada ba, ta za a tabbatar da cewar yana da wannan nagartar da zai da abubuwan da isu wa'annan suke?
Ai Malam Ibrahim Khalil, shugaban majalisar malamai na jihar Kano kuma na jihohin Arewa maso yamma, kujerar da yake riƙe ita kujera ce wacce ta ma fita shugaban ƙasa.
Alkasim Yahaya Unguwa Uku kenan daga tsakar gidan jam'iyyar ADC mai musabaha. A wannan rana ne dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya kaddamar da wani littafi wanda ya rubuta da kansa mai suna Tasirin Mataimaki a Sha'anin Shugabanci. Yayin kaddamar da wancan littafi dai a birnin tarayya Abuja, an jiyo Dr. Abdullahi Umar Ganduje na cewa akwai kyakkyawar dangantaka tsakaninsa da tsohon gwamnan Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, musamman lokacin da suke gudanar da mulkin jihar Kano tare.
Kaga na farko ai ɗaurowa ta yi aka ce ni in yi mata, amma dawowa ta biyu, tunda ba takara muka yi ba, ba ɗaurowa ta yi ba, shine da kansa ya ce ni zan masa mataimaki. To ai kaga inda an samu rashin jituwa A zubi na farko da wannan bata faru ba. Saboda haka kaga shi lokacin nan ba wanda ya isa ya ce da shi sai an bani mataimaki, shi kashin kansa ne. Inda wani ya ga dama ya zaba, to wani zaba. To kaga wannan ya nuna cewa zama na farko ba bata ba, zama na biyu din ma ba bata ba, domin ya daure mini gindi na ci zaɓe na zama ɗan takarar gwamna. Ai kaga da rigima ake yi, da wani zai ɗaure wa gindi. To shi yasa ne wannan lafazi cewa ne furuci cewa mun ji zaman lafiya da shi sannan muke gwamnati.
Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje kenan, gwamnan jihar Kano. Kuma gabanin mu yi sallama, Honorable Aminu Dogon Bashi Babu na miƙa saƙon bangajiya ga sakataren jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Nasarawa, Alhaji Ilyasu Salihu Usman, da Alhaji Ladan Tukur Adamu Ɗangoma, da kuma tsohon ma'ajin jam'iyyar APC Kano Alhaji Tijjani Adamu Sharu, da Honorable Hassan Husaini ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Nasarawa, tare da Honorable MB Aliyu ɗan takarar majalisar jiha na wannan yanki, sai kuma Honorable Yusuf Imamu Ogamboye bisa halartar ɗaurin auren ƙannansa da aka yi a Lahadin da ta gabata. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga Honorable Aminu Dogon Bashi Babu na yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.